Ma 4 ga watan Rabi'u Thani shekara 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa 25 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 miladiya. Nura Haruna Mudi. To, babban speta janar na 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya isa jihar Kebbi bayan 'yan bindiga sun sace ɗalibai da dama a jihar a makon da ya gabata. Bayan isarsa dai, babban sifetan 'yan sandan ya kai ziyara fadar gwamnatin jihar inda yake ganawa da gwamnan jihar Dr. Nasir Idris. Ziyarar tasa na zuwa ne yayin da ake ci gaba da aikin ceto ɗalibai 'yan mata da aka yi garkuwa da su a makarantar ga da ke karamar hukumar wato Danko Wasagu a makon da ya gabata. Ko da ranar Lahadin da ta gabata, Egbetokun ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed, inda yayin ganawar aka tattauna batutuwa da dama kan yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa, musamman ƙara kai hare-hare da aka kai jihohin Kebbi da Neja Kwara. A nan kuwa, rahotanni na nuni da cewa an tsorara matakan tsaro a waɗansu garuruwa da suke cikin jihar Legas biyo bayan karuwar hare-hare na garkuwar mutane da ake fuskanta a wasu makarantu a arewacin Najeriya. Tuni dai 'yan sanda suka ƙara yawan motocin sintiri a makarantu da wuraren da sauran kadarorin gwamnati da ke jihar ta Lagos, waɗanda cibiya ce, wato babbar cibiya ce ta hada-hadar kasuwanci. Wannan mataki na zuwa ne bayan kwa da ɗaruruwan mutane a cikin mako ɗaya, yawancinsu kuma 'yan makaranta, a wasu hare-hare da aka kai a cikin makonni 2 da suka gabata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kasance ɗan jihar ta Lagos kuma tsohon gwamnan jihar, wato tsohon gwamnan jihar, ya tabbatar da cewa za a ci gaba da ayyukan tabbatar da tsaro a faɗin Najeriya. A nan kuwa, 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane akalla 20 a tsakanin waɗansu garuruwa da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa wadda ke da iyaka da jihar Katsina a daren da ya gabata. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa maharan sun shiga ƙauyen Sundu da kuma yankin Baresawa da ke mazaɓar 'yan Ganau da kuma 'yan Cibi, inda suka yi awon gaba da mata akalla guda 10, yayin da suka hada da wato yayin da wanda suka hada da matan aure da kuma 'yan mata, cikin su hadda wadda za a yi wa aure a wannan shekara. Haka zalika, maharan sun shiga garuruwan Zakawa da kuma Masaurari wanda suke kan iyaka da jihar Katsina, ƙaramar hukumar Tsanyawar, inda suka tafi da maza guda tara yayin da suka kaddamar. Ya kara da cewa maharan sun shiga ƙauyukan ne da ƙarfe 10 na dare, inda aka bayyana cewa hankulan mutane na yankunan ya dugunzuma yayin da aka wato yayin da mutane suke neman mafaka daga wannan al'amari.
Sundu da Brisawa da Masaurari da Zakawa. Ba da waɗannan garuruwan duk suna iyaka da Katsina ta ɓangaren a Tsanyawa Local Government. Jiya wajen ƙarfe 10 aka shigo garin Birisawa, suka ɗauki mata biyar, matan aure da ma budurwa wadda bana ma za a yi mata aure. Sannan suka je Sundu, nan ma suka ɗebi mata guda biyar. Sannan a gaba suka je wani gari da ake Masaurari, nan ma suka ɗauki, nan maza suka ɗauka mutum tara. Sai kuma Zakawa, nan kuma suka ɗauki mace ɗaya, wanda sun ɗauki akalla mata mutane guda 20. Duk wani gari da yake makotaka da wannan garin, irin su tsohon garin Yanci, sabon garin Yanci, Taura, Takatsaba, Yan Gano, duk waɗannan garuruwan suna cikin tashin hankali. Kuma mutanen nan ba san da suke cewa za su zo gari kaza ba, kawai sai dai a ji sun zo gari kaza. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba, dole mutane su zauna cikin zulumi da fargaba. Wanda na je garin da wannan abin ya faru, wallahi mutane sun yi jigun jigun, ana ta jimami saboda an tafi musu da iyalansu, har kawo wa wannan lokacin babu wanda ya san ina take, ballantana a ce ko an kira waya ana buƙatar wani abu, babu wanda ya san inda suke. Kuma mata ma abin bakin ciki da abin ban haushi shine ba ƙaramin tashin hankali mutane suke ciki ba gaskiya.
So sai dai rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta hannun mai magana da yawunta Abdullahi Haruna Kiyawa ta tabbatar da cewa an yi garkuwa da mazauna ƙauyukan na Tsanyawa a wani sabon hari da aka kaddamar. Kiyawa ya ƙara da cewa runduna na ci gaba da tattara bayanai domin tabbatar da ainihin adadin waɗanda abin ya shafa. To wannan dai sabon hari na zuwa ne wanda wato wannan sabon hari na zuwa ne wanda ko da a kwanakin baya mahara suka shiga tsohon garin 'Yan Cibi Da 'yan Ganau da ke ƙaramar hukumar ta Tsanyawa, inda suke awon gaba da dabbobi masu yawan gaske tare da makudan kuɗaɗe. Har nasu na zuwa ne dai duk da jibge jami'an tsaro da na sojoji da 'yan sanda da aka yi a tsakanin Shanono da Tsanyawa domin tabbatar da tsaro. Sai dai mazauna yankunan sun bayyana cewa ya kamata a yi wato a jibge jami'an tsaron a kan iyakokin da 'yan bindigar ke shiga cikin yankunan na ƙananan hukumomin Tsanyawa da Shanono da yankunan su, maimakon jibge su a cikin gari wanda suke shan wahala kafin su kai su wato kafin su kai musu ɗauki idan har buƙatar hakan ta taso. 'Yan bindiga sun sake kai hari garin Isafa da ke ƙaramar hukumar Ekiti a can jihar Kwara, inda suka yi garkuwa da mutane 11. Maharan wanda suke kan babura sama da guda 20 sun kutsa yankin a daren ranar Litinin, inda suke awon gaba da kuma wato inda suke awon gaba da garken shanu tare da yin harbe-harbe a sama. A cewar mazauna yankin da an jikata wata dattijuwa bayan harbin da aka yi tare da wato bayan harbin da aka yi a lokacin da suka kaddamar da harin. Wani shugaban al'umma a garin wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin ya bayyana cewa, amma ya nemi a sake sunansa, ya ce suna da mutane guda 11 da aka yi awon gaba da su, yayin da ya buƙaci a ƙara tsorara matakan tsaro a yankin. Rahotanni na nuni da cewa rikakken shugaban 'yan ta'addan nan Mustapha Babaro ya kakaba harajin naira miliyan 50 a kan mutanen garin Yar Goji da ke yankunan da ke kewaye da ƙauyen a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina. Idan za a iya tunawa da Babaro na ɗaya daga cikin manyan shugabannin 'yan bindiga da suka halarci zaman tattaunawar zaman lafiya a ƙaramar hukumar Faskari ranar 14 ga watan Satumba na 2025 da muke ciki, domin samar da mafita ga matsalar kashe-kashe da yin garkuwa da mutane da ya addabi yankin. Masanin tsaron nan dai Zargola Makama ya bayyana cewa ana zargin Babaro shine ya jagoranci sabon harin da aka kai masallacin ƙauyen Mantau a ƙaramar hukumar Malumfashi, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 32 a cikin masallacin. Ya ƙara da cewa Babaran har yanzu yana ci gaba da razana mutanen ƙauyen, musamman da ke Kankara da kuma Malumfashi. Mataimakin kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Benjamin Kalu ya bayyana cewa yana shirye-shirye domin fito da wani ƙudiri wanda zai ɗauki matakin hukunta dukkanin wani jami'in gwamnati da aka samu yana shiga cikin tattaunawar da kuma sasanta biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda cikin watanni 6 masu zuwa. Kalu ya yi wannan bayani ne yau Talata yayin zaman taro na musamman na majalisar akan batun tsaro, inda ya bayyana cewa samar da irin wannan doka zai taka muhimmiyar rawa wajen shawo kan matsalar tsaro da ta dabaibaye ƙasar nan. Dan majalisar daga jihar Abia ya nuna damuwarsa kan ƙara ta'azzarar tsaro a sassa daban-daban na Najeriya, yana mai bayyana cewa lokaci yayi da gwamnati da kuma hukumomin tsaro za su ɗauki matakan gaggawa. Zaman majalisar dai ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da yawan hare-hare da kuma ayyukan garkuwa da mutane, musamman ma a makonnin baya-bayan nan, inda 'yan bindiga suka yi awon gaban ɗalibai da masu ibada a waɗansu yankuna na ƙasar nan. Ita kuwa ƙungiyar Amnesty International ta yi gargaɗin cewar satar yara daga makarantu a yankin Arewa na mayar da ci gaban da aka samu na tsohon shekaru a ɓangaren ilimi baya. Daraktan ƙungiyar a Najeriya Isa Sanusi ya bayyana cewa dubban yara ne aka cire su daga makarantu, inda ya kira wannan al'amari a matsayin wani abu mai matuƙar hatsarin gaske. Ya yi gargaɗin cewar wato ya kuma yi gargaɗin cewar karnin da aka wato karnin da ake ciki na iya rasa damar samun ilimi, inda ya yi kira ga hukumomi da su mayar da hankali wajen sake dawo da tsaro domin kare yara da kuma haƙƙin su na samun ilimi. Isa Sanusi ya bayyana hakan a wata zantawa ta wayar tarho da ɗan jarida Honora, inda ya bayyana cewa matuƙar garuruwa ba su samu aminci ba, to babu yadda za a makarantu su samu kariya. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta bayyana wani shugaban al'umma mai suna Chief Jerry a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo saboda kashe waɗansu matasa guda uku sakamakon rikicin fili a can birnin Asaba.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar ta Delta, SP Bright Edafe, ya bayyana cewar Dejerin ya jagoranci waɗansu mutane da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne sanye da kayan soji wato wajen karɓe wani fili a garin Oke a ranar Litinin. Mutanen dai sun yi ƙoƙarin tilasta fitar da wata sanarwa, wato sun yi ƙoƙarin tilasta fitar da wata sanarwar barin filin ba bisa ƙa'ida ba, abin da ya haifar da samun tunziri a wajen. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa an buɗe wuta inda waɗansu matasa guda uku suka jikata, amma kuma an garzaya da su asibiti kafin daga bisani aka tabbatar da mutuwarsu. Sashe na musamman da ke ba da kariya na rundunar 'yan sanda ta ƙasa ya umarci dukkanin jami'ai da ke gadin manyan mutane da mashahuran mutane a ƙasar nan a kan su koma ofisoshinsu na aiki. Idan za a iya tunawa, ranar 23 ga watan Nuwamba da muke ciki shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin janye jami'an 'yan sanda da ke kula da mashahuran mutane a faɗin ƙasar nan ba tare da bata lokaci ba. A cikin wata takarda da wato wata takarda kenan da Neji bin Veronica, wadda ta kasance komanda a rundunar sashi na musamman na 16 da ke Lagos, ya sanya ta sanya wa hannu, ta kuma bayyana cewa fadar shugaban kasa ta fitar da umarni na dukkanin jami'an da abin ya shafa a kansu koma ofisoshinsu kafin tashi daga aiki a ranar 24 ga watan Nuwamba da muke ciki na 2025. Jami'in ya bayyana cewa umarnin ya fara aiki ne nan take, kuma dole ne a biyayya ga matakin sosai. Tuwanan ko ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙananan hukumomi a jihar Kano ya gudanar da zaman farko na taron bita akan rahoton binciken kuɗi na ƙananan hukumomi 44 na shekarar da ta ƙare a ranar 31 ga watan Disamba na 2024. Babban mai binciken kuɗi na ƙananan hukumomi a jihar Kano, Ahmad Tijjani Abdullahi, ya bayyana cewa taron ya zama muhimmin mataki wajen ƙarfafa tsarin kiyaye amana da inganta gaskiya da gudanarwa, tare da gyara tsarin kula da kuɗaɗen jama'a da ke goyon bayan ayyukan ci gaban ƙasa a matakin ƙananan hukumomi. Ahmad Tijjani ya yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf da majalisar dokokin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ismail wato Falgore, musamman ma dangane da haɗin kai da goyon baya da suke baiwa ofishin. A nasa jawabin, babban mai binciken kuɗi na jihar Kano, Alhaji Rabi Yusuf, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin nazari akan bayanai da aka riga aka bincika na shekarar 2024 na dukkanin ƙananan hukumomi 44 wanda aka riga aka turawa majalisar dokoki. Ya ce taron ya haɗa manyan ma'aikatan kula da kuɗaɗe na gwamnati da na gwamnati kenan na jiha da kuma na ƙananan hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da manema labarai, inda suka tattauna a ƙwarai da gaske akan dukkanin muhimman fannoni na gudanar da kuɗaɗen jama'a. A nan kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa Najeriya na asarar gagarumin tattalin arziki saboda ƙasa da kashi 5% na filaye a faɗin ƙasar nan ne aka yi musu rajista bisa doka. Yayin taron daraktocin sassan kula da filaye a jihar Kano, wato kusan kula da filaye na jihohi karo na 30 a nan jihar Kano wanda aka gabatar yau Talata, ministan gidaje da raya birane Muhammad wato Ahmad Musa Dangiwa ya bayyana cewa filaye da ba su da takardun mallaka na ci gaba da zama wato jarin da ba shi da amfani, kasancewar ba za su iya zama tallafin samun lamani ko kuma haɓaka ci gaba ba. Ya bayyana cewa saboda shirin gwamnatin Najeriya na samar da dukkanin waɗansu takardun shaidar mallakar fili wanda aka fi sani da Land for Growth, zai yi aiki ne tare da jihohi domin sauya wato tsarin rajistar filaye zuwa na zamani tare da faɗaɗa yadda ake baiwa jama'a takardun mallakar filayen. Ministan ya bayyana cewa ana da sauya fasalin harkar kula da filaye wanda abu ne da ake gaggawar bukatarsa a Najeriya saboda jinkirin aiwatar da tsari na ci gaba da kuma saka Najeriya A koma baya a duniya baki ɗaya. A nasa jawabin, kwamishinan ƙasa da tsare-tsare na jihar Kano, Abjabar Umar, wanda babban sakataren ma'aikatar Muhammad Misbahu Yahuza ya wakilta, ya bayyana cewa jihar Kano na samun kimanin naira miliyan 400 a kowane wata bayan toshe barnar kuɗaɗe da suke zirarewa a harkokin filaye a jihar ta Kano.
Gaskiya an canja daga katanga kawai za ka san akwai wani canji. So in ka je kuma wuraren da muke karɓar kuɗi, yadda ka san a banki, in abin da ka zo yi kaza ne nan take ka biya a sa kuɗi, babu wani zancen cash. All the leakages an yi trying, 99% an yi toshe leakage. That's the reason da kake gani most of the time yanzu an ce ana ƙara revenue a jihar Kano, because for the first 10 months there is no single month da muka yi going less than 400 million. So kaga abubuwa ne waɗanda yake in due course, saboda har yanzu muna ta automating ita ministry din, duk files ɗinmu na titling, na certificate, na title document, duk muna automating yanzu.
To nan kuwa, shugaban marasa rinjaye a majalisar dattawa, Sanata Abba Moro, ya musanta jita-jita cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar PDP. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yada labarai ya fitar yau Talata, Moro ya bayyana wannan zargi a matsayin abin dariya, yana mai jaddada cewar bai taɓa tattaunawa da kowa kan barin jam'iyyar ba. Sanatan, wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP, ya sake tabbatar da jajircewarsa ga jam'iyyar duk da matsalolin cikin gida da ake fuskanta, ya kuma nuna ƙwarin gwiwa akan tsarin ƙware wato akan tsarin warware rikice-rikice na jam'iyyar, tare da kirar wato tare da kira ga magoya baya akan su watsi da masu yada jita-jita. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawa ƙudurin dokar lauyoyi ta 2025 domin sake fasalin dokar lauyoyi ta 2004. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa ƙudurin na da nufin ƙarfafa ƙa'idojin aikin lauya da tabbatar da bin dokoki da oda da kuma inganta amincewar jama'a a ayyukan lauyoyi a Najeriya. Ana shan waɗannan labarai ne daga nan mita 93.1 a zangon FM. Za ma iya sauke wato manhajar mata Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. To idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, an dakatar da tashi saukar wasu jirage a India sakamakon yadda tokar da ta fito daga wani dutse da ya aman wuta a Habasha ta turnike sararin samaniyar ƙasar. Wasu jirage kuma an jinkirta tashin su, yayin da waɗansu kuma suka sauya hanya a yayin da tokar dutsen ta soma bazuwa zuwa tekun Maliya. Dutsen ya yi aman wuta ne a ranar Lahadi a karo na farko cikin kusan shekaru 10,000, wanda ya fitar da hayakin da ya yi tsawon kilomita 14 zuwa sararin samaniya. Hukumar kula da jirage dai da ta ƙasar India ta yi gargaɗi masu tuka jirage akan su guji bi ta yankunan da ke kusa da tokar, su kuma bayar da rahoton dukkanin wani abu da ya faru, wato dukkanin wani abu da ya faru wanda ba su saba gani ba, musamman ma a injinan jiragen su.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya gudanar da tattaunawar ɓangarori biyu da shugaban Hungary Tamas Sulyok a gefen taron kolin Afirka da Tarayyar Turai karo na bakwai da ake gudanarwa a can Angola. Taron tsakanin Shatima da shugaban ƙasar Hungary ya gudana ne a Luanda, inda shugabanni daga ƙasashen guda biyu ke tattauna kan zaman lafiya da tsaro da shugabanci da haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa. A wani ɓangaren kuwa, kwamitin tsara manufofin kuɗi na babban bankin ƙasa CBN ya amince da ci gaba da amfani da kashi 27 a matsayin kuɗin ruwa. Gwamnan bankin ƙasa CBN Olayemi Cardoso ne ya bayyana hakan a yau Talata bayan kammala zaman kwamitin karo na 303 a Abuja.
Za ku saurari labarin wasanni.
To wasu rahotanni sun bayyana cewa tauraron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Vinicius Junior ya faɗa wa kungiyarsa cewa ba zai sabunta kwantaraginsa ba, kasancewar matsalar da take tsakaninsa da mai horaswa Xabi Alonso. Dan wasan Brazil ɗin dai, wanda kwantaraginsa zai ƙare a 2027, ya bayyana matsayinsa ga shugaban ƙungiyar, wato ƙungiyar tasa kenan, tun a ƙarshen watan da ya gabata. Tattaunawar sabunta kwantaragi da aka fara tun a watan Janairu ta tsaya cak a sakamakon saɓani a fannin albashi da kuma damuwarsa akan matsayinsa a wato a ƙarƙashin Alonso, a ƙarƙashin mai horaswa Alonso kenan. Dangantakar tasu ta sake taɓarɓarewa ne bayan yadda Vinicius ɗin ya nuna rashin jin daɗi a lokacin da aka maye gurbinsa a wasan El Clasico na ranar 26 ga watan Oktoba, wanda daga baya ya nemi afuwa kafin ganawa da Perez.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta
Rana mai kamar ta 24 ga watan, wato 25 kenan ga watan Nuwamba a shekarar 2003, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce zai yi mika tsohon shugaban Liberia da aka hamɓarar Charles Taylor domin fuskantar shari'a ta manyan laifuka idan har gwamnatin Liberia ta buƙaci hakan. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Ana zaman fargaba a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa ta jihar Kano yayin da 'yan bindiga suke garkuwa da akalla mutane 20 a wasu sabbin hare-hare. Sai dai rundunar 'yan sanda ta Kano ta ce tana nazari tare da bincike akan harin. Sannan kuma an tsorara matakan tsaro a garuruwa da makarantu a jihar Lagos biyu bayan karuwa hare-hare da garkuwa da mutane a sassan Najeriya. Mataimakin kakakin majalisar wakilai ya buƙaci a fara hukunta jami'an gwamnati da aka samu da hannu wajen sasanta biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga. A ƙetare, an dakatar da tashi da saukar wasu jirage a Indiya sakamakon aman wuta daga wani dutse a Habasha. Komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Komai girman gona akwai kunyar ƙarshe, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Sandra Kaura da ta tsara labaran kamar yadda aka ji, Abdulmumin Abakar Tsanyawa da Maryam Usman na Gado suka tallafa da fassara, Bashir Sarki ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Suna na Nura Haruna Mudi da ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.